بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu da muke magana safiyar ranar Juma'a ce da ta daidai da 9 ga watan Al-Muharram, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam na da shekara 1434, daidai da 23 ga watan Nuwamba shekara ta 2012. Wannan shine ƙasar na 25 daga cikin jeren giyar karatuttukan littafin At-Tibb Nabawi, wallafar al-Imam Sheikhul Islam Abu Abdullah Muhammad Shamsuddin Ibn Qayyim al-Jawziyya, Allah madaukakin sarki ya gafarta mishi. Kamar yadda jama'a suka ji mun sanar cewa yau 9 ga watan Al-Muharram, wato yau ita ce ranar da a musulunci ake kiranta Tasu'a. Hadisai sun zo sahihai a cikin Musnadul Imam Ahmad da Sahihul Bukhari da Muslim da littattafan ainihin Sunan Abi Dawuda da Nasa'i da Tirmidhi, waɗanda ke tabbatar da sunnanci da kuma shar'anta azumin wannan rana da kuma muhimmancin ainihin wato wannan rana. Sai dai kuma Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama bai samu dama azumtar wannan rana ba saboda rayuwa ta ƙure mishi kafin ainihin shekara ta kewayo. Rana irin ta gobe ita ake kira ranar Ashura, ita ce ranar 10 ga wata. Mustahabbi ne a azumci wannan rana. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya yi ta don ya raya sunnar da Allah ya sunnanta mai, wadda kuma ita ce sunnar annabawa waɗanda suka gabace shi daga cikin annabawan Bani Isra'ila da makamantansu. Yi alƙawarin in Allah Maɗaukakin sarki ya raya shi zuwa shekara mai kewayowa, zai yi azumin Tasu'a sannan ya haɗa da Ashura. Tasu'a ɗin ya ce zai yi ta ne domin ya samu cikakkiyar saɓawa ga Yahudawa, tunda abin ya bayyana cewa Yahudawa suna ainihin yin wannan azumi a Madina. Amma ba haka ba, dama azumi ne wanda yake Annabi sallallahu alaihi wasallama ya taso ainihin yana yin shi a Makka. Don haka mustahabbi ne ga dukkan musulmi yayi wannan azumi na Tasu'a sannan yayi azumi na Ashura. Amma azumin 11 ga wata shine a ce mutum ya haɗa Tasu'a da Ashura da kuma 11 ga wata, to wannan bai zo a cikin sunna tabbatacciya ba, domin al-Imam al-Baihaqi shi ya rawaito hadisi daga Ibn Mas'ud, ai daga Ibn Abbas, cewa ana azumta 11 ga wata din, amma hadisin za'ifi ne munkari, dan haka ba sunna bace. Abin da yake sunna shine Tasu'a da Ashura. In ba za ka sami yin Tasu'a da Ashura gaba ɗaya biyun ba, sai ka tsallake ainihin Tasu'a din sai ka yi Ashura. Wannan shine abin da yake ainihin sunna. Amma wasu abubuwa da aka kirkiro waɗanda suka shafi cika ciki a daidai irin wannan rana ta Ashura da kuma a cikin irin wannan wata, abubuwan da aka kirkiro na takutaha da yin tashe da karɓan kuɗin shara da biyan shara da wasu wasanni da ainihin ake irin hawan sallar gani da makamantansu, wannan ba addini bane, bid'a ce. Haka abubuwan da aka kirkiro na zanga-zanga da tsinewa sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, wannan ma bid'a ce, ba addini ba. Haka nan abubuwan da wasu zindiƙai suka kirkiro shi ma na nuna farin ciki da wannan rana ta Ashura don suna murna ta yi daidai da ranar da aka kashe jikan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, wannan zindiƙanci ne kuma nuna ƙiyayya ce ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Abinda kadai yake sunna din shine azumin Tasu'a da ainihin azumin Ashura. Azumin Tasu'a da Ashura a wannan ainihin shekarar sun dace daidai Juma'a da Asabar. Za a yi azumin Ashura idan bai dace da ainihin ranar Asabar da aka hana ba, amma in ya dace to haramun ne a yi shi kamar gobe. Naka azumin Ashura na gobe bai halatta a yi shi ba saboda ya dace da ainihin ranar Asabar. Hadisi ya tabbata, Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana cewa La tasumu yawmas sabti illa fi mafturiba alaikum. Wannan hadisi babu ko shakka cewa hadisi ne sahihin hadisi. Don haka azumin Ashura a gobe to ba sunna ba ne, yin shi bai halatta ba. Ya rage yau, shin yau kuma ko yin azumin na Tasu'a tun da yayi daidai da Juma'a ware ta ita kadai nan kuma ko daidai ne? Eh, daidai ne. Mu shigo cikin hanin da Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya cewa kar ku ware ranar Juma'a da azumi ba, sai dai ku haɗa ta da wani yini kafinta da kuma wani yini bayanta. Bai saba ba. Abin da yasa bai saba ba saboda wannan azumi ne lahu sababun. Da haka idan Juma'a ta faɗo ta yi daidai maka da wata rana da kake azumi mai sababi, ko da ita kaɗai ce, kuma ko da baka azumci wata rana kafinta ba, to za ka ainihin iya yin wannan azumin kamar azumin yau za ka iya yi. Saboda me? Saboda rana ce wadda tana da sabab nata. Ina fata an gane. Amma azumin da za ka tashi yin shi kawai ka yi shi yau Juma'a, to shine aka hana. Amma misali ka saba yin azumi yau, kai azumi gobe ka sha, sai kai azumi ranar Laraba, ranar Alhamis sai ta zama maka hutu, ranar Juma'a za ka tashi da azumi, to babu laifi ko kaɗan a nan. Amma kawai ka ware ita ranar Juma'a da nufin azumi, to wannan shine aka hana. Amma in ta yi musadafar wani azumi ne da kake ɗaiɗaiɗaiɗai sai ta faɗo kan Juma'a, wannan ba a hana ba, babu laifi. Ina fata an gane. Dangane da azumin ranar Asabar, mun sha yin bayanai akai. Ka je ka samu ainihin ƙasar da muka tsaya muka ta karkare muka yi bayanai akai akan azumin Asabar. Amma azumin gobe bai halatta a yi shi ba, kamar yadda in Asabar ta daidai da rana Arafa ba ta halatta a yi wannan azumin ba, kamar yadda idan har da kana azumi ka sha ranar Laraba, ranar Alhamis ka tashi da azumi, ka sha ranar Juma'a, za ka tashi da azumi ranar Asabar, to sai ka ainihin tsallake Asabar ɗin, ba za ka yi ba. Waɗannan ƙa'idojin su ne ya kamata musulmi su tsaya su dube su, domin su ne suke daidai, domin an haɗa hadisan ne gaba ɗaya an gudanar da fatawa a kansu, ba wai a riƙe hadisan ɓangare guda ainihin wato a ce kawai ya halatta ba. Sannan duk wani saɓani da za a kawo cewa wai malamai sun yi, Allah madaukakin sarki a Qur'ani cewa wa makhtalaftum fihi min shay'in fa hukmuhu ila Allah. Duk sabanin da kuka yi akan komai akwai hukuncin shi a wurin Allah. So da haka bai yiwa ya zama ba mu da ilimi na tahqiqi, wato ba mu da ilimin tacewa da tantancewa da tankaɗewa da rerewa da regewa mu fitar da abin da yake asalin shine ake nema. Asalin abin da ake nema ingantacce nagartacce, meye ya zo daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama daga cikin maganganun guda biyu, a yi ko kada a yi. Idan har ya yi kaza to kaza to dole ne sai an tattara jumillar nasoshin sannan za a iya tacewa. Malamai sun bayyana cewa na daga cikin hanyoyin 'yan bid'a wajen aiki da sunna shine ɗaukar sunna ba tare da har haɗo hadisan da kuma tacewa ba. Don haka da'abi ne, ɗabi'a ce ta 'yan bid'a, kawai mutum ya ɗauki sunna kai tsaye a cikin hadisi ba tare da ya dubi ainihin wato yaya wasu hadisan suke ba. Na daga cikin ire-iren waɗannan hanyoyin shine ɗaukar sunna kai tsaye ba tare da duban yaya magabata suka yi aiki da ita ba. Ina fata an gane. Wannan na daga cikin ƙa'idojin da wani profesa na hadisi, Profesa Unais, mutumin ƙasar Indonesia ne asalin shi, a Jami'ar Islamiyya Kulliyatul Hadisi Sharif ya zauna yi ainihin wato rubutu na musamman akai. Ƙa'idoji ko hanyoyin da ake bi a wa sunna kyakkyawar fahimta na daga ciki shine ka yi ƙoƙarin tattaro dukkan hadisan da ke magana akan abu, sannan kowanne ka rinka duban shi, amma kana duban shi kana haɗa shi da ɗan uwan shi. Da hakan za ka yi maganar zakka, Ba aya ɗaya za ka ɗauka a cikin Alƙur'ani ba, sai ka bi duk wata aya da ta magana zakka kaf ka tara wuri guda. Haka in za ka yi magana ainihin zakka, sai ka bi hadisan da suka yi magana akan zakka kaf ka tattara da su, ka tattaro, ka dube su minan nahiyatil hadisiyya, minan nahiyatid diraya, min nahiyatid diraya, ka dube sun inganta hadisan. Sannan ka dube su minan nahiya al-usuliyya, shin yaya fassara su tukuna, an fassara su daidai? To sa'annan sai ka dubi mahiya aqwalul a'immatul ulama al-ajilla, menene manyan malamai suka faɗi game da waɗannan hadisan. To sa'annan menene sabanin da malamai suka yi. To sa'annan al-muwazanatu wat tarjih, sai kai ƙoƙarin gwada dalilan, sannan sai ka tabbatar da abin da yake daidai. Idan baka da ilimin waɗannan abubuwan, yana nuna bai halatta ka yi magana a cikin addinin musulunci. Addinin musulunci ba a magana da agaji, ba a magana da ainihin hamasa, wato saboda kawai kana son ka agaza wa addini, saboda kana so kawai ka ga mutane suna saba ma Allah, kana so su daina saba ma Allah. In ba ka da ilimin gyaran su, ilimi wanda za ka bayyana musu daidai, karka yi. Shin wannan maganar kuma shin da'awa ce kenan ta cewa muna da ilimi ne mu, ma'ana mu malamai ne sannan muke magana? A'a, amma a ka'ida shine ko kai ba malami bane, amma akan duk abin da za ka yi magana to ka tabbata tukuna ka san abu. So da haka akwai bambanci a tsakanin almujtahidul mutlaq da almujtahidul khas. Almujtahidul mutlaq shine duk mas'alar da ta taso zai iya ijtihadi, ya ainihin yi isdarin fatwa akai, kowace mas'ala ce. To wannan ana kiran shi mujtahidi mutlaq. Idan ba za ka iya wannan ba, to akan duk abin da ka san za ka yi magana akai, to ya zama ba za ka yi ne an takalidin ba, dole ya zama kana da ijtihadi khasun naka a wannan fagen. To idan ka gaza daga wannan wadda ita ce martaba ta farko ta ijtihadi, to kuma shikenan bai halatta gaba ɗaya kai magana akan komai ba. Shine idan zaka iya karantar da Qur'ani, hadisi, fiqh, larabci, tajwidi, komai da komai, dirasa islamiyya khassa, ka zo. In ba za ka iya ba, eh, zo mu baka kaza guda ɗaya ka karantar. Sai ka ce to ai kai ba za ka iya ba, za ka iya karantar da Qur'ani ba, za ka iya karantar da tajwidi ba, za ka iya karantar da hadisi ba, ba za ka iya karantar da fiqh ba, za ka iya karantar da ko ɗaya ba. To amma kana so kai magana akai, dan me? Ma'ana lasta min al'iri wala min an-nafir, kai baka iya duka ba, baka kuma iya ko ɗaya ba, to bai halatta kai magana akan ko ɗaya ba kenan. Dan haka ku kiyaye, imma ka zama mujtahidi mutlaq kamar mafi yawancin malaman sahabbai na Annabi sallallahu alaihi wa sallama, irin su Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Ali, Sayyidina Usman, irin su ainihin wato manyan malaman sahabbai kamar su Jabir ibn Abdullah, Abu Qatada, Aisha, Abdullahi dan Umar, Abu Sa'id al-Khudri, Ibn Abbas, waɗannan duk mujtahidai ne mutlaq. To akwai kuma waɗanda zaka same su mutakhassisai ne a wani fage. To in kai ka kasance daga cikin mutlaq, duk matsalar da ta taso zaka iya zuwa ka bincika ta, ka zo kai magana akai, kenan ka zama almujtahidul mutlaq. Amma matsala ta taso, kai baka ma san ta ina zaka bullo mata ba, ka bincika ta, balle ta yaya ma zaka iya bayani akan ta, to batta. To a cikin matsalolin addini akwai wadda in ta taso zaka iya bincike a kanta, babu ko ɗaya. To bai halatta kai magana ba kawai saboda sun naɗa ka kai ne malamin ƙungiyar su, saboda sun ce miƙe kai ma ka faɗa, miƙe ka wakilce mu. Kai za ka yaudari kanka a cikin duniyar ilimi in sun yaudare ka a cikin duniyar ƙungiyanci ko ɗariƙanci. Saboda haka jama'a, azumi ranar Asabar in dai na nafila ne, ko da yana da sabab, azumi ranar Asabar in dai na nafila ne, ko da yana da sabab, to bai halatta a yi shi ba. Kamar yadda dukkanin azumi kowane iri ne, duk sababin shi, bai halatta a yi shi ranar sallah ba, ko azumin kafara ko azumin zihari, kowane iri bai halatta a yi shi ranar sallah ba. To haka azumi na nafila kowane iri, lahu sababun aw laysa lahu sabab, A'a, ka yi kafin Juma'a ko za ka yi kaza, ko duk ma yadda za a yi, in dai azumi ne a ranar Asabar na nafila, haramun ne, ba makaruhi ba. Idan kai azumin bai yi ba, kuma kana da zunubi, saboda Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ce la tasumu yawma sabti illa fi mafturiba alaikum. Waɗannan ainihin wato ƙa'idoji na hani sun yanyame hadisin ko ta ina. Me kake tunani game da azumin ranar sallah ƙarama ko babba? Cewa aka kawai naha Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi sallama an sawmi yawmil eid, Annabi ya hana ai azumi a ranar sallah. Wannan na daga cikin matakai na farko na ƙa'idojin hani, amma kowane malami ya yarda cewa azumi ranar sallah haramun ne, amma cewa kai naha Rasulullah, naha, amma wannan cewa la tasumu yawmas sabti illa fi mafturida alaikum, hanin ya kai tsanani ƙwarai da gaske. Idan baka sani ba, wannan kai jahili ne akan abin, ba za a iya kama ka ba, amma in har ilimi ya isa gare ka, to duk wani ta'wili ba naka ba ne. Allah madaukakin sarki ya taimaka. Za mu ci gaba da karatu insha Allah ta'ala, wanda dama muna karatu ne dangane da fassarar waɗansu hadisai na Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, da Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama yake cewa li kulli da'in dawa, kowace cuta tana da magani. Fa idza usiba da'u da'i, fa idza usiba dawa'u da'i, idan har maganin cuta ya taɓa cutar, to bara'a, ita cutar za ta warke bi iznillahi azza wa jalla. In dai har maganin cutar ya taɓa cutar, ba wai in magani ya taɓa cuta ba, a'a, in dai ya tabbata wannan cutar wannan shine maganinta, to likita na iya kuskure, physician na iya kuskure, pharmacist na iya kuskure, amma in dai har an dace wannan maganin shine maganin wannan cutar, to bara'a bi iznillahi azza wa jalla, da izinin Allah wannan ciwo zai warke. Sannan muka ji wata riwaya da ya ce ma anzalallahu min da'in illa anzala lahu shifa, babu cutar da Allah ya saukar sai da Allah madaukakin sarki ya saukar mata da waraka. A cikin wani hadisi mutanen ƙauye suka zo suka ce ya manzon Allah, yanzu nan ma rinka yin magani kuwa? Manzon Allah ya ce ƙwarai da gaske bayan Allah ku yi magani, domin ba ta cuta da Allah ya sa sai da ya sanya mata waraka, sai dai cuta ɗaya ita ce tsufa. A cikin wata riwaya wani lafazi na wannan hadisi, manzo Allah ya ce babu wani ciwo da Allah ya saukar sai da ya saukar mishi da waraka, sai dai wanda ya sani ya sani, wanda kuma ya jahilci wannan ainihin maganin waraka ya jahilci maganin warakar. Sannan muka ji wani hadisi wanda mun tabbatar da cewa bai inganta ba, hadisin ainihin Abu Khuzama da ya ce ya manzon Allah, yanzu nan ruƙuya da muke neman aimana, da magunguna da muke yi, da kariya da muke sha, shin waɗannan suna tura wani abu na ƙaddara Allah? Sai manzo Allah ya ce ai su ɗin da kansu su ma ƙaddara Allah ne. Kenan yanzu idan Allah Maɗaukakin sarki ya ƙaddare ka da cuta, abin da hadisi yake nufi ala ba'afin fi, duk da raunin shi ina so ku gane me yake ne. In Allah ya ƙaddare ka da cuta, Allah ya ƙaddare ka da cuta, sai ka samo magani sai ka sha, sai kuma cutar ta mutu, to yanzu kenan wannan maganin ya ture waccan ƙaddarar? A'a, Allah da ya kaddara cutar haka kuma maganin ma ya kaddara shi, don haka da maganin ya zo, to yanzu kaddara ce ta sauya salo, shine ne daga kaddarar ciwo zuwa kaddarar waraka. Don haka har yanzu a cikin kaddara ake ninkaya, har yanzu a cikin kogin kaddara ake ninkaya. Allah madaukakin sarki ya taimaka. To sa'an nan muka ji bayanai waɗanda malam ya cewa waɗannan hadisai suna tabbatar mana akwai abubuwa waɗanda ke sabbaba larurori, akwai kuma abin da ke sabbaba abubuwan da ke sabbaba larurorin. Allah shine yake sabbaba larurori, su kuma larurori Allah yake amfani da su domin su sabbabar da ciwo. To sa'an nan sai kuma Allah shi yake sabbabar da Maganin da ke kashe larurori. To yanzu ka fahimci wannan gaba ɗaya, ashe har yanzu ana ninkaya ne a cikin me? A cikin tekun Allah maɗaukakin sarki ta ƙaddara. Allah shi ya ƙaddara ciwo, shi ya ƙaddara larurar da ta sa ciwo, shi ya ƙaddara waraka, shi ya ƙaddara maganin da ke haifar da waraka. Wannan darasi mun gama jin shi, sai kuma malam ya ƙara tabbatar mana da cewa wannan ita ce fassara ingantacciya ta hadisin, cewa hadisin yana magana ne dangane da cewa duk wata cuta kowace iri to akwai maganinta. Fassara ta biyu ta hadisin da aka yi ita ce cutar da ke da magani kaɗai ne take da magani kuma take jin magani. Kenan daga cikin cututtuka akwai wadda take asali Allah bai yo mata magani ba, don haka ita ba ta da to ba ta jin magani. Wannan fassarar ita ce fassara ta biyu da aka yi wa hadisin akan cewa kullu ɗin da ke cikin hadisin to ba kullu kulliya ba ce, juz'iyya ce. Amma wannan fassara kuma gurguwar fassara ce. Naka ingantacciyar fassara, duk cuta tana da magani, duka tana da magani duka. Sai dai kamar yadda muka ji, Allah ya kaɗaitu da ilmomin magungunan wasu cututtuka, kamar me? Kamar tsufa. Tsufa cuta ce, mutuwa ma cuta ce. To dukkaninsu suna da magani, sai dai Allah Maɗaukakin sarki ya tasirantu, ya kaɗaitu shi kaɗai da ilimin, don haka a wurinmu muna ganin ba su da magani. To amma dai kowace cuta tana da magani. Ƙa'idar da ake so ka fahimta kenan. To idan ka fahimci wannan, to ka yi wa hadisan kyakkyawar fahimta. To sai malam ya zo yana magana dangane da kyakkyawan sani dangane da ilimi na abdad. Wannan yana da kyau sai ka fahimci ilmin nafsi tukuna ko psychology zaka kware game da gane shi. Duk abin da ka gani a duniyar nan to yana da wani abu wanda yake kishe shi ne, yana karo da shi. To in ka gamsu da wannan ka'idar, to shine zaka sake koma sai ka gamsu da cewa ashe kenan kowace cuta to tana da magani. Don haka bari in ɗauki wani abu ƙwaya ɗaya in yi muku misalin shi kafin mu je kan shi. Za mu je, in muka je zan watsake mana bayanai akai insha Allah ta'ala. Kirci, dubi kirci da ke damun ɗan adam. Ɗan adam ya tashi ya ta jin wani ƙurji haka, ko kuma wasu ƙuraje ko wasu burtuntu na ƙuraje su fito, yayi ta susa, yayi ta susa. Na daga cikin sabubba, kuji, ba mu ce su ne kaɗai, na daga cikin abin da ke sabbaba wannan akwai tsutsa da ke cizon ka. In ta cije ka sai ainihin inda wannan guba ta taru, to sai wannan irin kuraje su fito, sai kai ta irin wannan jin kaikai kana susa. To irin wannan kircin da wannan tsutsar take sakawa, kaga ya nuna kenan ba ita kadai ke saka, akwai sauran asbab. Amma dai in dai wannan tsutsar ce ta saka, to in aka samo alharini aka ainihin sanya a jika, ko aka samo yadin alharini aka goga a wurin, to shi kenan tsarki ya tabbata ga Allah. To shi alharini kashi ne na wata tsutsa. Amma na ce alharini a nan, shi ma akwai darasi za mu zo mu magana a kan shi, domin alharini yana daga cikin at-tibbun nabawi. To za mu zo za mu magana a kan shi. Idan na ce alharini a nan, idan na ce almusk a nan, ina nufin asalin, ba na artificial ba. Akwai turaren almisk wanda yake artificial, yin shi ake, shine kake ganin shi ja. To akwai almisk, akwai abin nan alharini silk wanda yin shi ake yi, shine wanda kake gani gashi nan yana sheƙi, matan zamani suna ɗaurawa, amma da an sa shi a wuta sai cuta, dutsen guga ma yana ƙona shi. To irin wannan ba su muke magana ba. Asalin alharini wuta ba ta cin shi. To yanzu irin wannan alharini in aka samo shi aka goga ga kircin da tsutsan nan ta cije ka kake fama da shi, to zaka ji nan take ka warke. To dubi, insha Allah, dubi asalin abin ya fara daga ilmul abdad ne, ilimi na bid, ka san komai da kishiyar shi. Tsutsar da ke kashi a je a ɗiba a yi alharini, idan ta haɗu da irin wannan tsutsa da take cizon ka ka samu cutar kirci, cinye ta take. Don haka kaga Kamar yadda tsutsar, ku kiyaye, kamar yadda tsutsar alharini ke cinye tsutsar kirci, haka kuma gubar da tsutsar kirci ta sanya, kashin tsutsar alharini na magane shi. Allah ya sa kun hango abin da nake ishara. Na gaba, sake komawa ka ga wannan, zan yi bayani amma bai halatta ba, shi ma in mun je zan yi bayani insha Allah. Idan yanzu ka je ka samu kitsan zaki, kitsan zaki, idan ka aje kitsan zaki za ga kuda baya hawa. To menene? Diddu ne. Duk kwaɗayin kuda ya haƙura game da kitsan zaki. To zaki da ke cinye mutum, balle kuda? Ko kun fahimta jama'a? To idan kun gane wannan, to ka je kai ta ganewa na daga cikin sirrorin haɗa magani na musulunci. To wannan ka'idar na musulunci ya rinka amfani da hanyar tajriba. Mun ji larabawan ƙauye sukan kawo annabi sallallahu alaihi wa sallama, in yi amfani da shi sai a ce ya zama tibbun nabawi. To amma idan kai kana son ka zama ƙwararren mai ba da magani, to ba wai kai za ka rinka dogaro ne zuwa ga jarabawa ba, don jarabawa tana da tata matsalar. Na daga cikin matsalolin da suka ambata shine in an jaraba magani kaza akan cuta kaza da ke damun wane yayi, to a iya jaraba wannan maganin akan irin wannan cutar da ke damun wance kuma ta ƙi. To don haka ku tuna karatun da muka yi makon da ya gabata, kamar yadda yake da matuƙar muhimmanci binciken cututtuka ko, to yana da matuƙar muhimmanci binciko sinadaran da ke cikin magunguna. Idan aka tashi bincike, ana bincika fitsari a gane me ke cikin fitsarin gaba ɗaya, sai a gane to wace cuta ce take damun wannan jiki. Jini, menene ke cikin jinin gaba ɗaya? To magani ana so a auna shi ne a ga menene ke cikin wannan maganin gaba ɗaya. Wani maganin sai an yi mishi tahalili yake maganin, kamar ruwan teku. Ruwan teku magani ne, amma ba maganin abin da ya shafi cikin jiki sai an yi tahalilin shi, saboda ƙarfin sinadaran da ke jikin shi na zartsi da ainihin ɗanɗanon gishiri. To in ɗan adam ya sha shi yana iya tsinka mai ciki. Amma kaga in mutum yana fama da ƙazuwa ko wasu cututtuka, za ka zo ka ji karatu na musamman a nan dangane da ya ake maganin ƙazuwa da ruwan teku. To amma in ya kai za a sha ruwan teku ko za a haɗa magani da ruwan teku, to sai an yi tahalilin shi, sai an tace shi, an gyara shi. To a cikin wannan littafi zai kawo mana yadda ake tace shi ake gyara shi insha Allah ta'ala. Allah madaukakin sarki ya taimaka. To malam yake cewa wa fil ahadith sahiha, a cikin waɗannan hadisai waɗanda suke sahihai ne, akwai al'amru bit tadawi. Mun ji inda annabi ya umarni da yin magani, wa annahu la yunafi tawakkul, kuma cewa yin magani baya kora dogaro, kama la yunafihi daf'u da'il ju', kamar yadda tunkuɗa cutar yunwa da baya tura me, baya tura dogaro ga Allah. Kana fama da yunwa sai ka ci abinci, ba za a ce a baka dogara ga Allah ba. Amma fa ina son ku san wannan na daga cikin masalik na ƴan ɗariƙa da ƴan shi'a da kiristoci, da ƴan ɗariƙa da kiristoci da ainihin da yawa daga ƴan bid'a waɗanda suke ɗaukar wa kansu mummunan zuhudu, na daga cikin hanyoyin da suke gani na cikakken dogaro shine rashin bin asbab. Kana jin yunwa, eh, to dogara ga Allah. Kana fama da talauci, eh, dogara ga Allah. Kar ka tafi neman kuɗi, kar ka ci abinci, kar ka sha magani. Sai su ce to wannan shine dogaro ga Allah. To neman fa sai su ce yunafi at-tawakkul. Cin abinci fa sai su ce yunafi tawakkul. To addu'a na daga cikin asbabu qada'il hajat. Addu'a ba ita take biyan buƙata ba, amma ita sababi ce ta biyan buƙata. To nan ma sai aka samu daga cikin 'yan ɗariƙa masu cewa ai addu'a to tuhumar Allah ce, don haka haramun ce. Mana kana tuhumar Allah bai san halin da kake ba sai ka faɗa?
Ka ja baki kai shiru, kaka faɗa Allah matsalarka. In ya so ya maka maganinta, in ya so ya baka, jarabawa ce. Duk waɗannan bidi'o'i ne waɗanda asali sun shigo wa 'yan ɗariƙu ne da 'yan shi'a da sauransu ta hanyar ainihin alaƙa da kiristoci waɗanda suka shigo cikin addinin musulunci. To bari ku ji, wallahi musulmi su riƙe wannan kalmar, sai dai ina mai baƙin ciki, na faɗi wannan kalmar shekara 17 da ta wuce a Maiduguri, ba ta musu amfani ba sai da bala'i ya ci su. Sai aka zo kowane sai da ya zo yana faɗi cewa a garin nan Albani ya zo yana faɗin cewa ɗan bid'a ko ya tuba ba a saka shi akan mimbarin musulmi, ko ya tuba, duk yadda ya tuba, sai dai bai zama ɗan bid'a ba. Amma in dai ya tabbata ɗan bid'a, in ya tuba duk karatun shi, duk ilimin shi ko, to aje shi gefe guda, in ma zai taimaka a addini ya taimaka a ta wani wuri. Amma in dai ya hau kan mimbarin musulmi, to sai ya ɓaro wa al'umman musulmi bala'i. Haka abin yake, sai da bala'in ya zo ya ci su. Amina muka haɗu da wasu malamai bare-bari da kansu, ban san su, su suka arrafa mun kansu, suka ce suna zaune nake faɗin wannan maganar, amma ba su lura da ita ba sai da ta zo ta ci. To sharri ne a ce ana faɗin maganganu na ilimi mutane ba sa lura da su, sai abubuwan sun faru sun zo sun ci al'umma. Allah madaukakin sarki ya kiyaye, Allah ya tsare mu, Allah ya tsare mu. Waɗannan irin bidi'o'in jama'a, kamar yadda na ce, mutane ne suka rinka shigowa cikin addinin musulunci daga cikin Christianity, wasu daga cikin maguzanci. To wai ganin su malamai ne a can, suna dawowa nan, sai kuma sai ka ji an ce shikenan su zo a naɗa su. A yau da za a ce wani reverend father ya musulunta, wai madadin a je a zaunar da shi ana ta ƙoƙarin a koya mai fatiha, a koya mai salati, a wai kuma sai a fara yawo da shi cikin musulmi, wai zai yi wa'azi. Wa'azi akan mai? Wai zai wa'azi akan Christianity. Zai wa'azi akan Christianity, ya ce me? Me zai ce game da Christianity? A zai ce a cikin Bible kaza akwai barna. Yaye ya gane barnar? Ai bai san musulunci ba. Shine abin da babu gane ba, bai san musulunci ba. Kasantuwar shi malami ne a can, da ya dawo nan fa, to ko da ya san wani abu na musulunci wanda a da ya san shi ne fa a gurɓace. Saboda haka kuna nan sai ya kirkiro duk waɗannan zindiƙai su Jaham ibn Safwan, dukkaninsu arna ne, maguzawa ne, suka zo suka shigo cikin addinin musulunci saboda ganin suna da kazar-kazar a can. Kafin wani lokaci shikenan sun tara mutane, mutane an raja a gare su, shikenan sai suka yi ta kirkiro bidiyoyi waɗanda su suka kawo musulmi ire-iren waɗannan bala'o'i. In ba haka ba, annabi ya yi umarni da yin magani. Me naka? Ka bari musulmi su sha magani. Sai ka zo ka ce a to ai in aka yi kaza to ai kaza ne, to ai kaza to kaza ne. Sai ka kawo mutane laukaniyar, daga haka sai ka sulluɓan mana da magana annabi. Sai ka ce wai shikenan saboda waɗannan tunani da dalilai da ka kawo, na haka a bar magana annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Malam ya ce hadisan nan suna umarni da neman magani, kuma neman magani ya kora dogaro ga Allah, kamar yadda yake neman ka ci abinci ba ainihin kora dogaro ga Allah. Wal atash, kamar yadda kishirwa in ta dame ka, in ka nemo mata magani shine ruwa, baya nuna baka dogara ga Allah ba. Wal har, hakanan zafi, idan ka nemi abin da zai sanyaya ka. Wal bar, sanyi, idan ka nemi maganin waɗannan abubuwa bi abdadiha, da kishiyoyinsu. Bal kai malam yace saurara ma ka ji, la tatimmu haqiqatu tauhid illa bi mubasharati al-asbab. Haƙiƙanin tauhidi ma baya cika sai mutum ya tinkari sabubban da za su yi mishi maganin waɗannan larurori, allati nasabaha Allah, waɗanda Allah ne ya kafa su. Kuji, Allah ne ya kafa su. Kamar yadda Allah ya sa ma yunwa, shi ya kawo abinci. Kamar yadda Allah ya sa maka ciwon kai, shi ya kawo magani. Dan haka cin abincin shi kanshi yana cikin bin Allah, shan maganin yana daga cikin tsarin Allah. Malam yake cewa waɗannan magunguna da waɗannan abinci da abin sha da bargo na maganin zafi da sanyi, Allah ne ya sanya su muqtadiyatun, su.
Su ne ke hukunta li musabbabatiha, ga abubuwan da suka ainihin sabbabu saboda su. Yunwa ta faru, to me zai maganin yunwar? Abinci. To Allah madaukakin sarki shi ya sanya su qadran, a bisa kaddarawar shi da tsarin shi, wa shar'an, kuma ya shar'anta. Saboda haka sanda kake shan magani, kar ka ɗauka wai kawai yanzu kana shan magani ne kawai don maganin ya zama maka ya warkar da kai. A ka ɗauka wannan shari'a ce kake yi, shari'a ce. Sanda kake cin abinci, kar ka ɗauka kawai neman ƙoshi kake, ka ɗauka me shari'a ce. Sanda kake jima'i, kar ka ɗauka kawai jima'i kake, ka ɗauka shari'a ce. Wa anna ta'tilaha, sannan wa waɗannan abubuwan da Allah ya sabbaba, yaqdahu fi nafsi tawakkul, na suka game da asalin tawakkali. Idan kai watsi da waɗannan abubuwan, to yana suka tawakkalinka. Dan haka ina gaya muku wallahi jama'a, ko wannan kuma kasir ya shaida, wallahi jama'a, in dai mu Ahlus sunna masu bin salafiyanci, ban ce waɗanda ba su yi kansu kaidi ba, wallahi ba za mu taɓa haɗa kai da 'yan ɗariƙa ba har abada. Wallahi in dai haɗa kai da 'yan ɗariƙa ne mu yi tanazuli akan addini, mu yi sassauci, na rantse da Allah da mu yi haka gwamma duk yaƙin da zai zo ya ci ya ci mu, mu tafi da wannan irin imanin mun take kwano, amma wallahi ba sassautawa. Amma idan mu sassauta mai wata mu'amala, amma in dai game da abin da muke faɗi ko abin da muke kudurcewa ne, wallahi da mu da su ba ɗaya ba ne. Da mu da su yadda muke da maguzawa, to haka muke mu da su, ba mu da bambanci, ba abin da ya haɗa mu wallahi. Suna sallah, wallahi tallahi mu a wurin ba mu ɗauka suna sallah ba. Suna azumi, wallahi aikin banza suke yi wallahi. So ku kiyaye in dai ƴan ɗariƙa ne, ba kuma in na ce ƴan ɗariƙa irin ƴan ɗariƙa da ƴan izala suka ɗauka su waye ƴan ɗariƙa, duk wanda bai shiga izala ba, ba irin waɗannan ƴan ɗariƙa, ƴan ɗariƙa waɗanda suke ƴan ɗariƙa masu aƙidar ɗariƙa, ba waɗannan galabaitattun tsofaffi da kake gani a cikin gari da carbi ba, ko kuma waɗannan baƙaƙen jahilai. In na ce ƴan ɗariƙa, ina nufin irin su Sharu Sali, irin su Dahiru Bauchi, irin waɗannan su Nasiru Kabara, irin su Ƙaribun Lahi da makamantansu, waɗannan su ne nake nufi ƴan ɗariƙa. To sauran waɗannan da kaga suna tara suna hayaniya, waɗannan jahilai ne ko ƴan al'ada ne, don ba su san me ake kira ɗariƙa ba. To sannan ba su da aƙida ta ɗariƙa, don da ka fito da magana aƙidar ɗariƙa su kansu tarwatsewa suke. Amma saboda suna samun wasu abubuwa ne tattare da waɗannan suke tare da su. To abin da nake so ku gane a nan jama'a, waɗannan mutanen gaba ɗaya su ne suke da ire-iren waɗannan ainihin aƙidun, waɗanda za su nuna maka kayi watsi da waɗannan abubuwa na asbab shine cikakken dogaro ga Allah. To shine a nan kuma malam yake cewa, to ka sani da cewa kai kuma musulmi, watsi da su yana sukar asalin tawakkali, kama yaqdahu fil amri wal hikma, kamar yadda kuma watsi da su yake sukan umarnin da Allah ya da kuma hikimar da ta sa Allah madaukakin sarki ya ainihin saukar da waɗannan abubuwan. Domin Allah ya ce a yi haka ne ko ba haka ba? To kai kuma ka ce kada a yi. Sannan wace hikima ce Allah madaukakin sarki ya kawo cuta, amma sai ya ce ga maganin gusar da ita. Ta haka Allah madaukakin sarki, kamar da ba mu zo mu samu wani babi akan haƙuri a cikin karatun littafin nan, da yana so ya hallaka kai ga bayan ka kai ɗan adam, baka da wani abu da zai hana shi. So ashe da ya sako maka cuta jarabawa ce, ya sako ta ne da nufin ne, da nufin daga baya ya ɗauke ta, ba kawai ta taho ne kawai saboda yana son ya ga bayan ka ba, ba yaƙi Allah ya shiryo maka ba. To sai ya ce don haka da ya sako maka to ga magani, to sai ka ce ba za ka sha maganin ba. To yanzu da wa kake? Da Allah madaukakin sarki. Wacce hikima ce Allah madaukakin sarki ya ɗora maka cuta don ka warke ka dawo ka gode mishi? Wacce hikima ce kawo magani don ta warkar da wannan cutar?
To sai zama gaba ɗaya kayi watsi da umarnin, kayi watsi da ainihin hikimar. Wa yad'afuhu, malam ya ce kuma irin wannan watsi da asbab, watsi da magani ko abinci ko makamantan haka, yana raunatar da tawakkali. Min haisu yazunnu mu'attiluha, idan har ya zama shi wanda ya watsi din yana zaton anna tarkaha aqwa fi tawakkul, cewa wannan abubuwan ma yafi ƙarfin tawakkali. Haka za ga shehunan ɗariƙa suna nuna maka barin waɗannan asbab ɗin, to wannan ya ma fi nuna ƙarfin tawakkali. Wato laifi ne suka yi, madadin su karɓi sun yi laifin da rashin bin sabubban, sai kuma ake nuna ai mai wannan ma shine ma yafi ɗaukaka. Shi yasa nake cewa mu fa, in na ce mu, Musa Albani da muke da'awa ta ahli sunna a bisa manhajin salaf, mutane ku tsaya ku san mecece da'awar mu, mecece aqidar mu, mecece manhajin mu, kafin ku rinka haɗa mu da wasu malamai. Sai a ga mu mun shiga kasuwa, sai a ce dubi malamin ku a kasuwa. To ai mu rashin zuwa kasuwan kuma da tunanin cewa zuwa kasuwa na ƙasa ce, to zindiƙanci ne mu a wurin mu. Zindiki ne yake zama a gida yana ganin cewa zuwa kasuwa abin kyama ne, zuwa kasuwa munkari ne, zindiki ne. Ba addinin musulunci yake bi ba, addinin arna yake bi. Domin arna ne suke cewa mali hadhar rasul ya'kulu ta'am wa yamshi fil aswaq. Wani irin manzo ne, gashi ana gani yana cin abinci, gashi yana zuwa kasuwa. To wannan addinin arna ne. Amma addinin musulmi, annabawa na zuwa kasuwa, malamai na zuwa kasuwa, waliyai na zuwa kasuwa, salihai, kowa yana zuwa kasuwa a cikin addinin musulmi. Har matan aure ba a cewa ba sa zuwa kasuwa addinin Ahlus sunna. Amma ina da dawabit ne, ina da ka'idoji ne, kamar yadda zuwan kowa ma kasuwa yana da ka'idoji. Karanta littafin Irshadul Ikhwan ila hukumi khurujin niswan, Shehu Usmanu Dan Fodio ya kawo fitar mata zuwa kasuwa yaushe, me zai kai su, me zai sa, da wa za su tafi, ya za su tafi, duka akwai ka'idoji. To kun ga a nan yanzu da aka bar Ahlus sunna a Najeriya kawai ane musu hayaniyar cewa wai ana kiransu zuwa ga Qur'ani da hadisi ne, sai ka ga wai dan ɗariƙa ya nuna malamin Ahlus sunna a kasuwa, sai ce wai gashi nan malamin ku ne, gashi nan ya zo siyayya. Yanzu kamar ku duk yawan ku ku bar malamin ku yana shiga kasuwa, ai mu malamin ba a ganin shi a kasuwa. Wanda ce mishi ta addinin ku na kafirai ne, yasa addinin ku na kafirai ne. To mu addinin mu na annabawa muke bi, addinin annabawa na zuwa kasuwa. Addinin Quraisha na kafirai su ne suke wa annabi gori ana ganin shi a kasuwa. A nan kasuwar Sabon Gari ce magana ta haɗa wani ɗan makarantar nan, wai wani ne mishi gori, malamin ku yanzu ya koma wai gyaran kwamfuta yake yi, ya koma bakanikin kwamfuta yanzu malamin. Shi kuma da yake wawa ne, shikenan sai zama saƙoliyo, sai da wani ɗan ɗariƙan ya yunƙuro sai ya ce amma ya fi malaman da su ba sa gyaran kwamfuta. Tare da ba wannan ce amsa ba, amma shi dai ɗan ɗariƙa ya ɗauki wani ma'aunin ne, tun da su suke cutar su, su suke kaza, to da su koma suna cutar su, gwamma su je ko kanikancin me ma su yi. To amma ba asali wannan ce amsa ba, amsar ita ce a'a, ai mu a cikin namu addinin sana'a dole ce. Saboda haka ku kuma ku je ku fassara naku. Don haka wallahi sai mutane sun zama suna da articulation of speech, sai ya zama kuna magana, kuna gane logar magana. In ba haka ba kana da gaskiya sai wani ya maka rashin kunya a cikin addinin Allah. Don haka ku ji wannan jama'a. Malam yake cewa tawakkali yana rauni idan mutum ya koma ya watsi da sabubban arziki, da sabubban ƙoshi, da sabubban raka, yana ganin cewa watsi da su ɗin kuma shine ma ƙarfin imani da tawakkali. Fa inna tarkaha ko ajzan yunafi tawakkal, domin barin su da nufin gazawa, mutum ya gaza, to wannan yana kore ainihin tawakkali allazi haqiqatuhu i'timadul qalbi ala Allah, wanda haƙiƙanin da Allah, fassara dogaro ga Allah, in aka ce maka menene dogaro ga Allah, sai ka ce i'timadul qalbi ala Allah, zuciya ta dogara ga Allah Fi husuli ma yanfa'ul abd, wajen samo abin da zai amfani bawa fi dinihi wa duniyahu, a addinin shi da duniyar shi. Ku kiyaye, kai kafinta ne, eh, je ka kai ta yankan katako, kai ta kwankwashe kwankwashe, kai ta buga kujeru da kofofi kana sayar, amma ita zuciyar ta dogara Allah ne mai azurtawa. Amma a wajen Allah ne mai azurtawa ta hanyar kafintanci, tela ya yarda Allah azurtawa ta hanyar tela, makeri yadda Allah ne mai azurtawa ta hanyar kira, amma ba wai ya yadda Allah ne mai azurtawa ta hanyar dakewa, ya dake kawai yayi shuru a ɗaki kuma Allah zai azurta shi. Wannan tawakkali ya ɓaci. Amma haƙiƙanin dogaro shine ka yi wani abu sai ka dogara da Allah tun daga zuci akan shi zai baka buƙatar ka ta hanyar wannan abu, domin shi wannan abin shi Allah madaukakin sarki ya sanya. Dan girman Allah ka je kan randa bawul ta kowane gari, ka dunkule ka rufe ido sai ka ganka a can garin. Misali jama'a, yanzu ka zo randa bawul din Maiduguri Road a Kano, to daga Kano wannan hanya ce za ka yi gabas ka tafi Maiduguri, to sai ka zauna a kan randa bawul din sai ka doga, sai ka dunkule, kana jiran kai ka buɗe ido sai ganka a Maiduguri. Amma ka shiga ka kama wannan hanyar, amma ka dogara Allah ne zai kai ka Maiduguri, amma ta wannan hanyar Allah zai kai ka Maiduguri ta wannan hanyar. Amma baka bi hanyar ba, baka yi tafiya ba, kana zaune kuma ka ce Allah zai kai ka. So waɗannan su suka ruɗa wa mutane addini, don haka kullum dole sai mun yi raddi jama'a. Saboda ga addini sambal, mutanen nan ku bari musulmi su bi addini, kun je kun kawo hayaniya. In kuma aka kawo addinin sambal sai ku sake ɗauko hayaniyar. To dole ne zaka ji duk in aka gama zaka ji mala ya dawo, dole sai an yi raddin fa. Na haka jama'a, gaskiyar lamari tsantsar addini, tsantsar dogaro shine zuciya ta dogara ga Allah wajen samar da wani abu da zai amfane ka ga addininka ko duniyarka. Amma sai ka tsayu akan wani abu din, kai sallah sai ka ɗauka Allah Maɗaukakin sarki ka dogara gare shi ya saka ka aljanna ta hanyar wannan sallah. Kai azumi ka dogara ga Allah a zuci cewa Allah zai saka ka aljanna ta hanyar azumi. Ka tashi ka yi noma, ka ɗauka ka dogara ga Allah, Allah zai baka abinci ta wannan hanyar. Amma ba wai kai dogaran kaɗai baka yi wani abu ba, to baka yi abin da malam ya ce fi husuli ma al-abda fi dinihi wa dunyahu wa daf'u ma yadurruhu fi dinihi wa daf'u ma yadurruhu fi dinihi wa dunyahu. Bawa ya tashi ya samar da abin da zai ko samu ya tunkuɗe, bawa ya tunkuɗe abin da zai cutar da shi ga addinin shi da duniyar shi, shi yake kira dogaro. Kai ka san cewa wannan kusa in ka taka ta, in ka taka ta za ta cutar da kai game da addininka, don ba za ka sake tsayawa sallah ba, game da rayuwarka, don ba za ka iya buga feda keke ba. Sai ka ce to tun da dai kafarka ta kai kai, bari ka ci gaba ka durmusa, ka dogara ga Allah, Allah ya tsare ka. A'a, sai ka tunkuɗe wannan kusa tun da za ta cutar da kai, to sai ka dogara ga Allah, ba tunkuɗewar ba ne, Allah ne ya tsare ka. Amma ka kai kafarka za ka taka reza, sai ka gani, sai kuma ka ce saboda dogaro ga Allah bari ka taka. Duk in kuna sauraron su Ɗahiru Bauchi da sauran waɗannan la'anannun mutane da ake kira shehunan ɗariƙa, abubuwan da zaka ji kullum suna ɗibowa kenan suna nuna wa musulmi waɗannan su ne karamomi. Saboda ƙarancin malaman Ahlus sunna da suka san manhajin salaf ne, abubuwan da suke shirme, abubuwan da suke su ne asalin sabon Allah, su ake zuwa ana juyawa ana nuna asalin bin Allah kenan. Shi yasa wannan zindiki Abdul Wahhab Sha'rani, na zo muku da littafin shogan Tabaqatul Kubra ta Sha'rani Abdul Wahhab. Waɗannan zindiƙai yake ɗibowa, mutum ya je tara jaka, tara jaka ya ɗauki azzakarin shi ya saka mata a cikin farji, kuma sai a ce wai wannan wai asalin arifin billahi kenan, waɗannan su ne asalin auliya'ullahi. Wai sai a ce wai bari a yi maka fassara.
Wannan shine addinin su Ɗahiru Bauchi, ina son gaya muku, kuma wannan ita ce ɗariƙa. Amma salatin Annabi ba ɗariƙa ba ce, hailala ba ɗariƙa ba ce, karatun Ƙur'ani ba ɗariƙa ba ce. Kamar masu yasin ne, sai zo su ja yasin sai a kashe mutum. Ƙarya ne, babu yasin ka da take kisa. Wani abu suke yi su kashe mutane, amma sai a je su suna karatun yasin. Wannan yasin din la tu'akhir wa la tuqaddim, ba ita ce take da hannu wajen kisan ba. Akwai abin da suke, amma sai su dubarudu da wannan. Haka waɗannan masu ɗariƙa sai a ce la ilaha illallah ne ɗariƙa. Ha, la ilaha illallah ɗariƙa, musulmi ba sa la ilaha illallah? Salatin Annabi shine ɗariƙa, to musulmi ba su. Dan haka ku gaya mana menene ɗariƙa. To waɗannan philosophical thoughts, waɗannan ƙa'idoji na falsafa da za a zo a rinka juya maka dama ta koma hagu, ana rikita maka, to wannan shine ɗariƙa. Wannan shine nake gaya muku, in ka tara waɗannan jahilai da kuke kiransu 'yan ɗariƙa, za su yi maka tawaye. Shi yasa kaga sai a ce Salatul Fati ta fi Alƙur'ani so dubu kaza. To kaji wannan ita ce ɗariƙa. To duk wani jahili in ka je ba a garin nan ba, a duniya ma bai yadda ba. Amma su waɗannan zindiƙan fa irin su Ɗahiru Bauchi sun yadda. Shi yasa sun yadda fa za su ce bari su nuna maka fasararta. Ai kamar garwar ruwa ce da kwalbar turare. Kaga wannan ɗirkekiya amma ₦10 ce, wannan kwa ƴan mutsila to ₦10,000 ce. Kaga ƴan mutsilan nan ita ce Salatul Fati, ta fi wannan ɗirkeke da ake gani shine Qur'ani. To kaga wannan arne ne, wannan arne ne. To kun ga wannan ita ce ɗariƙa. To kar su zo suna cewa kuna inkarin la ilaha illallah, sai a ce a'a, la ilaha illallah ba ita ta haɗa mu da ku faɗa ba, salatin Annabi ba shi ya haɗa mu faɗa ba, karamar waliya ba ita ta haɗa mu faɗa ba. A fito da asalin abin da ya haɗa mu faɗa. Shi yasa wallahi lokaci yayi yadda ƴan ɗariƙa suka taso, wallahi mu ma salafiyuna mun taso, sai dai abin takaici su masu izala da sauran sun kwanta, sun je sun haɗe kai da su, musamman yanzu a Jama'atu Nasrul Islam su Sharif Saleh sun je sun jawo malaman ɗariƙa, sun zo sun ba su muƙamai. Don haka sun yi sun jawo malaman izala sun ba su muƙamai. Don haka asalin abin da ya haɗa faɗa ba a son a yi magana a kan shi, amma kuma faɗan gashi yana faruwa. To lokaci yayi yanzu tun da sun taso, to wallahi mu ma mun taso. Yanzu a shirye muke a zo a sha filin su kuwa, a sha rediyo, mu zo mu zauna asalin me ya haɗa mu faɗa da mutanen nan. Ba salatin Annabi ne. Domin duk inda aka kawo inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima, duk wani musulmi a duniya baya musu. Ɗaya kenan. Duk da aka kawo hadisin salati da ya zo cikin Bukhari, Muslim, Abu Dawud, Tirmidhi, Nasa'i, Ibn Majah, ba wani musulmi wanda yake musu. To amma me ya haɗa mu faɗa? Ni ban yarda da Salatul Fati ba. To Salatul Fati a faɗe ta a Qur'ani babu, a faɗe ta a hadisi babu. To ashe nan ne, to akan haka za a tsaya. Amma ka ce salatin Annabi, ora karamar waliyai, ni in ce ban yarda da karamar waliyai ba, ga Qur'ani ya tabbata mana da karamar waliyai. Maryamu mece ce? Waliya ce, to ita kadai ta isa. To sannan ga hadisai sun zo burjik. To amma an je an ɗauko wasu ƴan ƙwaya ne, an je an ɗauko wasu ƴan 419 ne su Ahmadu Tijjani, aka ce mana waɗannan su ne waliyai, sai muka ce ba mu yadda ba. Don haka mihwar ɗin, topic of discussion, matsalar da ake magana ita ce akan Shehu Tijjani, akan Shehu Tijjani, amma ba akan waliyai ba. Don in kana ahli sunna kai da aka ce ana jayayya akan waliyai, an cutar da kai. Yo kai kenan yanzu kana jayayya akan waliyai suke karewa? A akan Tijjani ne. Ba mu yadda Tijjani musulmi ba ne ma. Mu matsalar farko kenan, ba ma a fara maganar walittaka ba, ma a fara dan damfara ne mai aƙida ta arna, mai aƙidar wahdatul wujud, dan buga wannan jabin kuɗi. To waɗannan mu akan shi ne muke ƙalubale. To wannan da kotun duniya da ta lahira, wallahi tallahi jama'a, wallahi mun shirya mu zauna. Amma gaskiya mu ba ma jayayya akan karamar waliyai. So ba za mu je gidan rediyo da kowa Muna muƙabala akan karamar waliyai ba, ba ita ta haɗa ba. Mun yarda da karamar waliyai. Littafin Al'allamatul Lalaka'i yana daga cikin littattafai na malaman Ahlus Sunna, yau shekara 1900 da aka rubuta shi, sai da ya ware juz'i guda karamar waliyai ke magana. To kuma kai ka je ka ce kai baka yarda da karama waliyai ba, wanda yake lazimi ne cikin aqidar mu, sai ka yarda da karama waliyai zaka zama musulmi? A sai mu ce mu muna jayayya ne akan Ahmadu Tijjani. To haka nake so a tsaya a yi wannan abin da 'yan Shi'a, a tsaya a yi da duk wani wanda ake da jayayya da shi. Amma ka zuwa ce ana jayayya akan Ahlul Baiti, muna jayayya akan Ahlul Baiti ne, muna zagin su ne, ba mu san darajojin su. A tsaya a dubi me ya haɗa mu da ku, kuna zagin sahabbai ne, zagin sahabbai. So irin wannan ko ku rinka tsayawa kuna lura, don da dama sai ka ji an ɗauki matashi an kai shi gidan rediyo wai zai wakilci Ahlus Sunna, sai ka je yana tabadan badama, yana tabadan badama. Asalin ga mihwar ɗin, ga topic of discussion, ga abin da ya kamata a tsaya, sai a koma sai a ɗibo abin da faɗi. Misali yanzu kawai a ce za a yi muƙabala da Albani da su Ɗahir Bauchi ko da Ƙaribullahi a kan Tijjani, to wannan kan Albani zai zo. Za a yi muƙabala da Albani da su Ɗahir Bauchi akan karamar waliyai, a to wa yake musun karama waliyai? Albani. Sai a ce a ƙarya ne, yadda an zalunce mu, ba haka bakin zaren yake ba. To ina so ku kiyaye nan, abin da ake magana shine me? Dogaro da Allah shine ka yadda da Allah ke azurtawa, amma ka tashi kai wani abu. To amma ka yarda da Allah ke azurtawa kai kwanciyarka, to wannan ba dogaro ba ne. To shine muke jayayya da shi, ba mu yarda da wannan ba. Malam yake cewa wala budda ma'a hadha al-i'timad. Malam ya ce babu makawa tare da wannan dogaran, ko ka dogara ga Allah ko min mubasharatul asbab, sai kuma mutum ya mubasharanci asbabur rizqi, asbabu shab'i, sai ka muƙabalanci menene zai azurta ka, sai ka muƙabalanci me zaka ci ka koshi, me zaka sha ka warke. Ku duba, malam ya ce wala budda ma'a hadha al-i'timad, babu makawa tare da zuciyarka ta dogara ko, to sai kuma ka mubasharanci asbab, sai ka sha magani. In kuwa mutum ya ƙi mubasharanta asbab fa kana mu'attilan lil hikmati wash shar, to yayi watsi da hikima Allah da Allah ya kaddara cuta, ya kaddara mata waraka. Allah bai kaddara cuta duk wanda ta samu ta kashe ba, ko ko an fara daga kanka ya fara ciwo, to dole kanka sai yayi bindiga, daga cikinka ya fara ciwo sai ya fashe, daga ka fara ciwon baya sai ka karye. Haka Allah ya kaddara. Hikima Allah ka fara ka warke, to sai ya ce sha magani, sai ka ce ba za ka sha ba, to kayi watsi da wannan ainihin hikimar ta Allah wa shar'i, da kuma shari'a da ta ce ayi, kai ka ce ba za ka yi ba. Dan haka fala yaj'alul abdu ajzahu tawakkulan, kada fa bawa ya sanya gaza kin yin abin da Allah ya ce, to kada bawa ya sanya ta dogaro ga Allah. Wala tawakkuluhu, dogaro ba kuma zai iya tashi nema ko kai ya sanya haka ajizan, kai ya ɗauka gazawa ce. Kar ka tashi ka fita sai ka ce to sai dai mu kan muna da raunin tawakkali. Dan haka malaman ƙasa Hausa suka ɗauka, jama'a mu mun zauna da su, mun yi karatu a wurin su, mun shiga mun fita. Za ku fita kasuwa ne fa, amma suna jin tausayin ku, ku kuma kuna ƙara ganin darajar su. Amma tsinannun in kuka dawo daga kasuwa su za ku ba su ci, ka ji la'anannu. Za ku tafi ana jin tausayin ku ne, to tsaya maka addu'a dai Allah ya kiyaye, ku je ku fuskanci duniya kazama, duniya kazama, duniya kazama. Kuma can an jima sai a yau ce fa ne daga kazamar duniya kawo mishi ya ci. Ka ji zindiki. Waɗannan su suka lalata addini asali wallahi a ƙasar nan, su suka lalata addini jama'a, su suka lalata addini wallahi, su suka lalata. To abin da nake so ko ina son ku ɗauka irin waɗannan sun samu sun fi miliyan 1 a arewacin Najeriya, a ce mutum ɗaya irin Abubakar Gumi, ka tinkari waɗannan maguzawa, komai nasu ba daidai ba ne, tsinannu, komai nasu ba daidai ba ne, ka tinkare su ka ce kana so zaka kawo addini daidai. Iya tashi ka fito cikin wannan sunkurin shi kanshi jihadi ne. Amma ba ƙaramin aiki ba ne, ina gaya muku.
Allah madaukakin sarki ya taimaka. Malam ya ce wa fiha raddun ala man ankara tadawi. A cikin waɗannan hadisai akwai raddi ga waɗanda suke inkarin yin magani. Duk wanda ke inkarin yin magani, to waɗannan hadisai ne mai raddi. Domin me? Domin a ciki annabi ya ce tadawau, ku yi magani, to shi kuma ya ce kada a yi. To yanzu ai ana faɗa da waɗannan hadisai. Wa in ka fa'u qad qaddara, su masu inkarin wai cewa suke to in dai an kaddara musu waraka, fattadawi la yufidu, to ai yin magani bai da amfani. Wa in lam yakun qad qaddara, in kuma ba a kaddara ba, fa kazalika, to ai haka shi ma maganin bai da amfani. Kaga abin da suke cewa, in Allah ya kaddara zan warke, to ko na sha magani ba da amfani, ko ban sha ba zan warke in Allah ya kaddara. To in kuma Allah ya kaddara ba zan warke ba, to koda kuna fa in Allah ya kaddara ba zan warke ba, koda na sha ba zan warke ba, to ai bai da amfani. Ka ji tsinanne ya bar hadisin manzon Allah ya koma in. Ko kun fahimci falsafa? In Allah ya kaddara zan warke, zan warke, ba sai na sha magani ba. In bai kaddara ba zan warke ba, ko na sha ba zan warke, dan haka ba sai na sha ba. Kaga da wannan falsafa tashi ko abtala hadisa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya yi watsi da hadisin annabi, ya buga mishi bom. Malam ya ce fa kazalika, aha, wa aidan fa innal marada hasala biqadarillah wa qadrullahi la yudfa wa la yurad. Waɗannan mutane sai gaji sun ce to ai ita cuta ta samu ne da kaddara Allah, to ita kuma kaddara Allah ba a iya ture ta kuma ba a iya tunkuɗe ta. Wa abin da suke so su ce, yanzu kai da kake shan magani kana so ka tura kaddara Allah ne? Ai cutar kaddara ce ta sata. To kenan yanzu kaddara Allah za ka iya ture ta? Na ka bari ka bar Allah ya kaddara shi akan ka. Wallahi jama'a, in kuna karanta littafan yan dariƙa ko, wallahi tallahi zaka ji shirkar da zaka ga kiristoci ba su da irinta, ire-iren waɗannan shirkiyat din. Saboda haka wanda ya karanta kutubul qawm, littattafan mutanen nan ko, wallahi ba da adana rai cewa waɗannan mutanen ba musulmi ba ne. Amma kamar yadda nake cewa dole ka zan kana da tamyizi. Shi yasa sai kaje kana karanta littafin Dan Fodiyo, Tamyizul Muslimina min al-Kafirina, dan ka gane wani group ne ake saka waɗannan kuma su waye ne yan ɗariƙo. Domin galibi mutane wanda duk ba ahli sunna ba sai a ce dan ɗariƙa, wanda duk ba mu gan shi da gemu da kaza ba sai a'a. Akwai musulmi da yawa ba su ce wa kansu ahli sunna ba, amma suna nan musulmi ne, sai dai za a ce hukuncin su hukuncin jahilin musulmi. To jahili kuma ba na ilimi ba, dan za ga wani yana karantar da risala yana tafsiri, amma jahili ne, kamar wa? Kamar Malam Isa Waziri. Yanzu Malam Isa Waziri baya dariƙa, amma Malam Isa Waziri jahili ne. To amma Malam Isa Waziri yana karatun tafsiri, yana hadisi, yana fatawa. Shine asalin wannan jahilcin, wato jahilcin na fahimta ne. Wannan fahimtar da ba su samu ba ita yasa ba su dawo kan sunna ba. Amma da ba ko ba su shiga ɗariƙa ba su shiga wata ƙungiya ba su kafa kaza ba, za su iya tsayawa akan abin da yake daidai ne. To yanzu kaga baka da hujjar da zaka ce Isa Waziri kafiri ne ko ɗan ɗariƙa ne ko ka ce mishi ɗan bid'a, wallahu alam. Amma ga ilimi yana da shi, amma jahili ne, hukumul jahil. To wane irin jahilci? Ba jahilci na karatu ba, jahilcin fahimta. To jahilcin fahimta kuma yana samuwa a cikin mutane da yawa masu karatu. Ko an fahimta jama'a? To waɗannan irin abubuwan za ka samu, amma kuma suna tarayya a cikinsu, ba don komai ba saboda galibi su ne malamansu. Shi yasa Ahlus sunna sai kun je kun san Qur'ani, kun san hadisi, kun san waɗannan abubuwan, dan ku zo kuna karantar da su daga mamba'i safi. Amma ɗan ɗariƙa ya haddace Qur'ani, shine zai muku hadda a makaranta, to a cikin haddan nan sai ya sako bid'a. Sai sa gashi nan ka tafi Sudan yanzu akwai tsangayu na hadda a Sudan, zaka je ka haddace Qur'ani, amma da wahala baka dawo da wata bid'a ba, saboda tsangayu ne na yan bid'o'i.
Akwai wani ɗan ɗariƙa scholarship ɗin ma To a cikin maths sai ya shigo da cewa komai Allah ne.
Aha, a cikin mathematics. Ai dama formula ce ai. To me kake tunan?
Ba magana addini.
Amma dai ya saka. Saboda bai so a ci gaba ne, dan an ci gaba za ta kwaɓe. Malam yake cewa irin waɗannan sai suke cewa fa innal marada hasula ko hasala bi qadarillah. To ai ciwo yana samuwa ne da ikon Allah, wa qadrullahi la yudfa, kaddara Allah ko ikon Allah ba ta wala yuraddu, ba iya bangaje ta, ba iya kade ta. To sai malam ya ce wa hadha su'al, kaga wannan tambayar, huwa allazi awradahu al-a'rabu ala rasulillah. Ita ce waɗancan mutanen ƙauyen suka yi manzon Allah da suka ce to ya manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, kun tuna jama'a? Ma kuwa manzon Allah ya ce ku yi magani. To me suke tunani? Ma yi magani? To in mun kai magani ba mu saba wa tsarin Allah ba. Allah ya dora maka abu kuma kana neman ka kawar da shi. Kun ga kallon abin, ku dubi kwanar. Allah ya dora maka kuma kana so ka kawar da abin da Allah ya dora maka? Kamar Allah ya aiki akan ka mana. Ko kun fahimci yadda suke kallon abin? Sai ce to irin ta ce waɗannan ƙauya suka yi. Wa amma afadilus sahaba, amma mafifitan sahabban nan, fa'alam ko billahi wa hikmatihi, su kam sun san Allah, sun san hikimomin Allah, wa sifatihi, sun san siffofin Allah, min an yuridu misla hadha, sun fi ƙarfin su kwararowa annabi irin waɗannan tambayoyi. Mutane ne waɗancan suka zo, wa qad ajabahum annabi sallallahu alaihi wa sallama bima shafa wa kafa. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ba sa amsar da tawarkar kuma ta isar. Faqala, sai ya ce hadhihi al-adwiyatu, ai waɗannan ma warruqa, da wannan tawaida da tofi da ake, wattuqa, da waɗannan kariyar, hiya min qadarillahi, su ma ai suna daga cikin kaddara Allah. Fama kharaja shay'un an qadarihi, dan haka har yanzu ba abin da ya fita daga kaddara Allah. Bal yuraddu qadruhu bi qadrihi, sai dai kaddara Allah ce ake turewa da kaddara Allah. Wa hadha, kaga wannan ture kaddara Allah da kaddara Allah, min qadrihi, shi ma na daga cikin kaddara Allah din. Cuta kaddara Allah, maganin kaddara Allah. To idan maganin ya zo ya tura cutar, to kaddara ce ta tura kaddara, dan haka har yanzu ana fanganniya ne a cikin kaddara Allah. Dan haka fala sabila ila al-khuruj an qadrihi bi ma ba hanya da za a fita daga kaddara Allah ko ta wata fuska ce. Wa hada ka radda qadar al-ju', wannan fa kamar ture kaddara yunwa ne. Allah kaddara maka yunwa, wal atash, Allah kaddara maka kishirwa, wal har, Allah kaddara maka jin zafi, wal bard, Allah kaddara maka jin sanyi, sai ka tunkuɗe su bi abdadiha, da kishiyoyin su. Wa ka radda qadr al adu bil jihadi, kamar maki da Allah ya kaddara maka ya kawo maka farmaki, sai ka ture shi da jihadi. Kuna kafirai suka faɗo muku, sai ku runguma hannu ku ce bari mu yi shahada, kaddara Allah ce, bari mu bari. To in kuka tashi kuka yi jihadi, jihadi kuma ya kaddara shi? Allah. Ka gani? Wa kullun, malam ya ce dukkan su min qadrillahi, da dukkanin su suna daga cikin kaddara Allah. Addafi, da mai turewa, wal madfu, da wanda ake ture, waddafa, da turewar. Addafi, kai da kake turewa, ko maganin da kake turewa da shi, ko abincin, ko jihadi, kaddara ne. Wal madfu, hari da wannan kafirin ya kawo maka, kaddara Allah ce. Waddaf, tunkuɗewar ita kanta kaddara Allah ce. Wa yuqal limuridi hadha su'al, malai ya ce har wa yau dai wanda yake kwararo wannan tambayar sai a ce da shi hadha yujibu alayka alla tubashira sababan min al asbab allati tajlibu biha manfa'a. To ke tajlibu tajtalibu ne a nan naku? To a nan nawa tajlibu ne, duka ma'ana zai kusan ɗaya ne. Malam ya ce hadha yujibu alayka alla tubashira sababan min al asbab. To kenan tunda abin da kake cewa kenan in mutum ya sha magani to ya tura kaddara Allah, don haka yayi ba daidai ba. To yanzu wannan na wajabta maka kenan kar ka tunkari wani sababi Daga cikin sababa allati tajlibu biha manfa'a, wanda da su kake iya samun wani amfani, aw tadfa'u biha madarra, ko kuma da su kake iya ture wani abu da ke cutar da kai. Li'anna al-manfa'a wal madarra, domin amfani da cutarwa, in quddirna, in har dirata, in dai har kaddara su aka yi, to lam yakun buddun min wuqu'ihima, to babu makawa su faru. In dai Allah ya sa zaka kai garin lafiya, kaga amfani ne ko? To kai waƙa garin lafiya wa ya kaddara? Allah. Idan Allah ya kaddara zaka yi hadari, in dai har kaddara ce, to wa ya kaddara? To lam yakun buddun min wuqu'ihima, babu makawa sai sun faru. Wa in lam yuqaddar lam yakun sabilun ila wuqu'ihima, wa in lam yuqaddara, wa in lam yuqaddara, in ko ba kaddara su ba, lam yakun sabilun ila wuqu'ihima, to babu wata hanya wadda za ta kai zuwa ga afkuwarsu. Mu tsaya mu fahimci wannan ilzami ne ake mishi. Kai da kace neman sababi daga cikin hanyoyin arziki ko ƙoshi ko magani yana kora tawakkali, to ga wata tambaya sai a ce to duk wani sababi ma ka daina bi kenan. Yanzu da Allah ya ce game da wancan annabi fa'at ba a sababa, me yake nufi da sababa? Hanya. Hanya ita ce sababa. Yanzu ashe hanyar nan ita ke kai ka zuwa gari kaza, to zauna ka bi, shine misali na ɗazu. Dan haka duk wani sababi kakka bi. Yanzu wani jiki sai ka nemo sutura, to sutura sai ta zama sababin me? Sababin rufe tsiraici. To yanzu sutura ma sababi ce, sai ka daina komai, sai ka daina yi komai, sai ka daina yi. Shine malam yake mishi wannan ilzamin akan cewa duk wani abu da zai amfanar ko ya cutar, in dai har an kaddara shi zai faru, to sai ya faru. Misali, bari ku ji jama'a, idan Allah ya kaddara yau sai an ga tsiraicinka, a cikin kaddara Allah yau sai an ga tsiraicinka, to sai an ga tsiraicinka duk suturar da kasa. To sai ka ce to in dai har an riga an kaddara, to tun farko bari in fito tsirara. Misali, zaka hau mashin, a cikin kaddara Allah zaka faɗi, wayar mashin za ta riƙe rigarka, za ta keta da wandonka, a ga tun daga duwawanka har ƙafarka, a ga ko'ina. Wannan yana cikin kaddara. To misali, sai annabin zamanin ka ya gaya maka yau ga kaddara da za ta same ka, to tun farko sai ka fito tsirara. Zai yiwu? To shi ne fa duk iri ɗaya ne. Irin wannan tambaya za a sake mishi a ce to shi kenan yanzu sai a daina bin asbab kenan, kai ma sai ka daina bin sabab. To shine sai mala yake cewa wa fi za, lallai idan aka ce za a daina bin asbab, shine za game da rashin riko da asbab, khirabud din wa dunya, akwai rugujewa addini kaf da duniya. Shine abin da Ibn al-Jawzi ya faɗi. Ku je ku karanta littafin Talbis Iblis. Ahlus sunna ku karanta irin waɗannan littattafai, Talbis Iblis. Ibn al-Jawzi ya ce mutanen nan yan ɗariƙa, Allah ya halatta abinci mai daɗi, abin sha mai daɗi, ya halatta jima'i, ya halatta aure, ya halatta abubuwan nan. Suka zo rana tsaka saboda zafin addini suka haramta. Da suka haramta sai rayuwa ta tursasa su. Da suka tursasa sai suka zo sai suka buɗe wa kansu ƙofa duka. Allah yana da hikima. Ana cikin lumana, yunwa bata gigita ka ba, sai aka ce to ci gwargwado, shine karatunmu na gaba. Ci gwargwado. Sai ka ce a'a. Aka ce shikenan. Duk abinci ya ƙare. Ka kwana uku baka ci abinci ba. Ka fito a guje neman abinci. Sai ka ga yarinya na talla. Ka make ta. Ka ɗibi abincin ka rinka ci. Ka ci ka ƙoshi kawai sai kai gaba. Kaga tun farko a cikin lumana ka ci na halal a cikin natsuwa ka ƙi, yanzu da ka kuntata wa kanka gashi ka je ka buge ka ci na haram. Abin da suka yi kenan. Ibnu Jawzi ya ce suka kuntata wa kansu, suka ce duk inda abinci yake a duniya. Kun san wannan karatun na yan dariƙa ne, ku daina faɗi. Ran nan mun yo shi, an yi raddin shi a baya. Ko da ba a wannan littafin ba ne, a Hamawiyya ne.
Da suke cewa halal ƴar kaɗan ce a duniya yanzu. Ka ji la'anannu. Dahiru Bauchi shekara 3 a tafsirin shi yana cewa riba ta kewaye ko ina a duniya yau, ba inda babu riba. Sai ce har mu malamai da ke cin sadaka yau, to mu kanmu dole muna cin riba. To wannan addini yan dariƙa ne. Addinin musulmi Allah bai taɓa halatta abu ya kuma rasar da abin gaba ɗaya ba, ƙarya ne. Allah ya halattar da halal, to akwai halal ko ina. Ibnu Taymiyya a cikin littafin ya ce sai dai wani wurin ta zama kaɗan ce a lokacin da take da yawa a wani wurin, wani wurin ta zama tana da sauƙin samuwa, wani wurin tana da kunci, amma dai ba a ce huwa ma'adumun gaba ɗaya ba. To muka duba haka muka tashi, an saka wa kowa kyama kanshi cewa kowa abin da yake haramun ne a ciki. Ƙarya ne. Idan kai ka je ka koyi kasuwanci a ilimi ko aikin gwamnati a ilimi, in ka aikata haramun kai ka sani. To amma kawai ku ce wa mutane kowa haram yake ci a wannan zamanin, wannan ba daidai ba ne. Don haka ku ji jama'a, ka je kai kasuwanci ka samu dukiya mai tsarki ka ci, ka je kai aure ka samu mace wadda te maka kyau, ba wai wani ake cewa mai kyau ba, a'a wacce ce te maka ka je ka aura. To in ka samar da wannan to ka zauna lumana. Mutanen nan Ibn Jawzi ya ce sai suka haramta kansu duk waɗannan abubuwa, suka ƙi aure, suka ƙi sa sutura mai kyau, suka koma buhun algarara, buhu ba wai su ɗinka su sa ba, a'a sai su huda, sai su fitar da wuya da hannu sai su sa, wai saboda su gaba ɗaya sun yi wa duniya saki uku. Ya ce to da duniya ta tunkaro su suka fara jin wahala, to da suka ɓalle wa kansu kuma sai suka halatta wa kansu farjin kowace mace, kowace mace suka samu sai su halatta wa kansu, duk suka samu sai su ɗiba su ci. Za ka zo ka ga mutum zindiki a Kano yana yawo yana cewa shi jikan annabi ne, ya sanya kaya ga sunan sun runu, sai je tsaya tukuba tsire ya zara ya ci ya ci, sai gurgar da tsinken sai harare ku ya gaba, sai ya ce ya arifi ne, masanin Allah ne. Kaga barawo ne wannan. To kun gani? To me yasa ya je ya zauna yayi wata 3 bai ci nama ba? Da ya fito yana nema nan yana nema nan, kaga nan ya dan ci balangu, nan ya dan ci ragada, da kaga maita tana kwanciya. To wata 3 dan adam bai ci nama ba, to in ya fito duk naman da ya samu zai ci, kuma bai da kuɗi, to sai wa kanshi fatawa sai ya halatta. Shine suka yi. Bai da kuɗi kuma ga nama yana so, sai ce to su waliyai ne jikokin annabi, dukiyar kowa halal ce, sai su jiga sai su ci. To shi yasa kullum ko ka bi abin da yake daidai kawai. Kullum ina gaya wa matasan ahlus sunna, kar ku bi ruɗu na yan ɗariƙa da yan shi'a, mu tsaya mu dubi mu namu addinin yayi ce mana me mu yi, to shine za mu zauna lafiya. Kada ka ce kai ustazu ne saboda imani kana da kuɗin shadda ba za ka sa ba. Kada ka ce kai ustazu ne kana da kuɗin roba roba mai kyau ba za ka sa hau ba, ka hau. Don in ka ƙi hawa kana nan kana yawo a ƙasa, ran da gajiya ta gala ka, to na sata za ka ɗauka. Sai ka halatta kanka cewa to ai ka gaji ne. Ko kun fahimta jama'a? To ai haka sai ka karanta Ibn al-Jawzi zaka ga DI analyzing waɗannan matsalolin. Saboda haka ahlus sunna ku lura, ku yi abin da yake daidai kawai, ku manta da cewa su ga yadda nasu yake. Dukkan su yanzu ga su nan zankame a cikin zariyar zindiƙai, suna cewa su waliyi ne. Ku je ku ga shigantakar da suke a Abuja, ku je ku ga yadda suke tsafi, ku je ku ga yadda suke tsubbu don su samu kuɗi, ku je ku ga yadda suke duban wayoyi suna bugawa. Sai mutum ya ce za a yi maka aiki, ka aiko da bandar kaza, ka aiko da kaza. Me yasa? Duk cikin garin Zaria wanda ka duba akwai sana'a a gidansu, in ma ta dinki, in ma ta rini, in ma ta kaza. Kai ka tashi ka yi karatu ka koma gefe guda, dole ne ka je ka bullo da kanka wata hanya wadda yake illegal hanya, ka rinka extorting, ka rinka cin kuɗi ta hanyar da ba ita kenan ba, saboda ga hanyar da ta halatta ka ƙibi. Haka aure, kana sha'awa aure, eh, in ka tashi aure wadda kake so, tazawwajul waduda alwalud.
Ku haifi mai haihuwa, ku haifi wadda take da kyau, take da ku aura, ku auri wadda take da kuke so, ku auri wadda take haihuwa. To yanzu me yasa wadda kuke so, wadda take son ku? Me yasa? Saboda a samu gamsuwa. Jabiru ya je ya ga yarinya, kana son ta? Eh. Ka ganta? Sai ce a bai ganta ba. Baka ganta ba ya kake son ta? A imani ne irin na ustazai kawai. Baka ga mace ba ka ce kana son ta, to in kuturwa ce fa? A to kai ma ka karɓi kaddara Allah, shikenan ka fi dariƙan kai ma. Ka ganta tukuna kana so. Annabi da yafi kowa tsarki, ga mace ta zo ta tsaya a gaban shi, bai sun koyar da kai ba, ya fara salati yana makirkita, daga ga kai da ya manzo Allah ina son ka. To yanzu sai daga kai ya mata kallo kallo, ya kalle ta kallo mai kyau, sai ga baya so, sai sun koyar da kai. To shikenan an fahimci jawabi ba kenan. To yanzu ustazai saboda imani, yarinya da hijabi da niqabi da safa hannu da safa kafa da ta ido da ta ko ina ta rufe jikinta, sai mutum sai ganta wai sai ce yana so, ai an ce tana da imani. Ai ba sallah za ku yi ta yi ba. Akwai a aure akwai ibada, akwai rayuwa, akwai mu'amala. To ana so in ka dubi ibada, addini, imani, karatu, to kuma ka dubi menene gamsuwa saboda ɗabi'a. In ba haka ba sai ka aure ta ga imanin ga komai, amma saboda a ɗabi'ancen ka kalle ta bata biya maka buƙata, sai kuma ka koma waje kana neman wadda bata halatta ba. Wallahi jama'a, wannan shine asalin abin da muke ta faɗi. Ka yi abin da ya halatta ya gamsar da kai, to sai ga baka buƙatar haram, baka buƙatar haram ko kaɗan. Da kowane namiji zai auri matar da ita yake so, da kowa zai ci abin da shi yake so kuma ya gamsu, za ga cewa mutane sun daina neman wa kansu haramun. Amma ka je ka takura wa kanka, to shikenan duk wasu hanyoyi gashi nan yanzu suna bullo da su. Ina faɗa muku waɗannan 'yan zamani ne. Yanzu ka je ka samu ɗan tsubbu ya gyara gida kamar ma'aikata. To me yasa ku da kuka ce ba kwa san duniya, ku da kuka ce kaza, so da suka juyo kuma sai suka fi kowa santa. Ka je yanzu duk shehunan nan ka gani kowanne ya zama multimillionaire, amma aka ce kuma za a gina masallacin shi neman taimako yake, ba zai ɗibi kuɗin ya gina ba. Kuma kuɗin ya same su ne ba don shi ne wane ba, ya same su ne don shi ne mai yin wa addini kaza. Kenan ran da buƙata ta tashi sai ya ɗibi kuɗin sai wa addinin. In sun gama shi kenan, ba su gama ba sai ce to jama'a ƙarfin mu ya ƙare, ku zo ku, sai mutane su ji ƙarfin taimakawa. Amma kowane shehi, kowane limami, kowane shugaban ƙungiya a ƙasar nan yanzu multimillionaire ne. Duk inda aka je ƙaddamar da neman taimako yana da kuɗin da ake nema, amma ba zai bayar ba. Ku gaya mana duk abin da ya kai shine me asali ka bi abin ne ya zo maka ta yunwa. Shi yasa kuwa ga ƴaƴan da suka tashi gidan da ake ci ake ƙoshi, ko an je wuri an zuba rububi ba sa shiga rububi, saboda sun saba da ƙoshi. Don haka ka yi ƙoƙari abin da Allah ya halatta ka rinƙa yi, kar ka takura wa kanka, don in ka takura wa kanka in rayuwa ta juyo maka sai kuma kai wa kanka fatawoyi. Shi yasa mutanen nan suka yi wa kansu fatawoyi. Wallahi sai ka rayu a cikin birnin Kano za ka rinka ganin ire-iren waɗannan abubuwa. Mutum ya zo da leda, ya cika leda shi da sabulai da kwalin omo ya yi gaba. Ban sani ba yanzu ko da yake izala ta tuburar da mutane, dan yanzu kowa kan gari. Allah yanzu kowa kan gari kai ina saurayi da buɗe shago za ka zo dan kai ne jikan annabi, ya ne na wanda san kai jikan annabi ne, ka zo kai min jali. Ayo in haka ne kowa ma sai ce shi jikan annabi ne. Jama'a ka tafi sabon gari ka je a cika maka mota ka harari mutane ka ce ba ku san kakana ba ne. Ko kun fahimta jama'a? To me ya yanzu kai ya waye an tubure kowa yanzu ya kama hanyar shi. To malam da yake cewa wa fi zalika kharab ad-din wa ad-dunya wa fasad. A cikin wannan akwai ainihin wato ruguza addini da duniya, sannan kuma yin haka akwai ainihin wato wannan rayuwa kaf ita ce al'alam, bata ta ne gaba ɗaya. Wa hadha la Illa dafi'un lil haqq, ba wanda zai faɗi irin wannan magana sai mai ture gaskiya, mu'anidun lahu, wanda yake wa gaskiya taurin kai. Fa yadhkuru qata ko alqadra, sai ya ambaci qaddara, liyadfa'a hujja ko hujjatal muhiq alaihi, wato ya faɗi kaddara domin ya ainihin tunkuɗe hujjar wanda ta cancanta a kan shi. Wato gashi ya san kaddara, amma in ya faɗi sai ya zo sai ya ainihin ruguza hujjar ko almuhiqqa alaihi, wanda ta cancanta a kan shi. Ma'ana kai ne kake da gaskiya, kai kake da hujja akan maganar kaddara, amma sai ya ainihin ambaci ita kaddarar dan ya ture ta. Shine misalin da ne ta muku. Kai yanzu kayi imani da waliyai, kayi imani da karamar waliyai, sai aka zo aka maka wani mutum wai sunan shi Tijjani, sai ka ce a kai baka yadda da shi ba, domin ga tarihin shi abin da ya nuna. Shikenan sai cewa yadda da shi ba, sai aka ce baka yadda da karamar waliyai ba. To kuma shikenan wai sai ka yadda a zuwa kafa maka hujja da cewa baka yadda da karamar waliyai ba, wai akan haka za a zauna, sai ka ce a'a. To shine a nan irin waɗannan mutane masu kin gaskiya da musun kaddara a bisa yadda ta kamata, sai ga ainihin suna ambatan kaddarar domin su tunkuɗa hujjar wanda yake da gaskiya akan kaddarar. Shi yake da gaskiya, amma sai su faɗa don su ture. Kal mushrikin allazina qalu, kamar mushrikai da suka ce law sha Allahu, ya da Allah ya so, ma ashrakna, da ba mu shirka ba, wala aba'una, iyayenmu ma da ba su shirka ba. Anan menene suna faɗin kaddara ne wai dan su wa Allah hujja da kaddara. To ai Allah da ka so da ba mu shirka ba, saboda haka kai ka so kenan. Me ma'anar wannan? Allah ba zai musu azaba ba. To shine da yake Allah kuma sai kewayo musu ta inda suka biyo, sai ya ce to shikenan kaddara man azabtar da ku. Wato yanzu suna son su ce kaddara ce ta kai su suka yi shirka, eh to kaddara ce ni ma an azabtar da ku. Shikenan dai har yanzu a cikin kogin kaddara ake ninkaya. Ko an fahimta jama'a? Mutum ne zai saka maka hannu a aljihu sai ya ce wai kaddara ce, kaddara. To shikenan sai ka ce to kaddara ce gaskiya kam, to sai ka tashi ka jibge shi misali. Sai aya sai ka ce a wallahi kaddara ce ta haushe sakan hannu a aljihu, ni ma kaddara ta hauli ne mishi duka. Shi ne kawai hujjatul muhiqqa alai, kai kake da gaskiya akai, amma sai a ambaci kaddarar dan ai maka hujja da ita. To kai ma sai kai hujja da ita ka yi wa mutum. Sannan law sha Allahu ma abadna min dunihi min shay'in, suke cewa da Allah ya so, yo ai da ba mu bauta wa wani wanda ba Allah ba, nahnu wala aba'una, mu da iyayenmu. Wato kenan yanzu Allah ne ya nufi muka bautar shirka mu da iyayenmu, ko abin da suke so su ce kenan. To shine a nan suna ambatan kaddara ne dan su ture hujjar da za a yi musu da ita. To sai a sake kewayewa sai a yi musu hujjar da ita. Mutum ya ce shi ba zai sha magani ya tura kaddara Allah ba, sai a ce mishi to ai shi maganin shi kuma kaddara Allah ne. Malam ya ce wa jawab sa'il an yuqal, amsar da za a ba wannan mai tambayar sai a ce sahaba. Malam ya ce to kaga waɗannan mushrikai sun faɗi wannan magana ne dafa'an li hujjatillahi alaihim birrusuli, domin su tunkuɗa hujjar da Allah ya musu ta cewa ya aiko da manzanni. Su kuma sai suke cewa eh to duk da an aiko da manzannin, amma da Allah bai so ba da ba mu yi shirka ba. Kaga aiko da manzannin shine sababin rusa shirka, sai suka ƙi sababin, kuma sai suke son su hujja da cewa ai kaddara farko ita ce. An fahimta jama'a? Malam ya ce wa jawabu hadha sa'il, to amsar da za a ba mai irin wannan tambaya an yi qala, sai a ce da shi baqiya qismun salisun lam tazkurhu. To ai daga cikin tambayoyin naka da matsalolin naka da kake kwararowa akwai kashi da uku wanda baka ambata ba. Wa huwa anna Allah qaddara kaza wa kaza bi hadha sabab, shine ai Allah shi ya kaddara kaza da kaza da wannan sababin. Fa in ataita bis sabab, idan har ka zo da sabab din to hasala al musabbab, abin da sababin ya hassala to ya samu.
Wa illa, idan kuwa ka kasa zuwa da shi sabab din fa, to fala, shi kenan musabbab din bai samu ba. Fa in qala, idan da zai ce in kana qaddara li as-sabab, to ana ku qaddara ko in kana qaddara li, in ya kasance an kaddara mun, a wannan nuska in kana qaddara li sabab, in ya kasance Allah ya kaddara mun sababin ko fa'altuhu, to shikenan sai in aikata shi. Wallam yuqaddir kuwa, wa in lam yuqaddirhu li, in ko ya zama Allah bai kaddara mini shi ba, lam atamakka min fi'lihi, to ba zan samu damar aikata shi ba. Kila a nan kuma sai a ce fa hal taqbalu hadha al-ihtijaj min abdik? Kai yanzu kai fa ba kake wa Ubangijinka irin wannan kafa hujjar. Yanzu kai in kana da ba cikin mutane za irin wannan kafa hujjar wa waladika da ɗanka, wa ajirika da bawanka da ya mai maka aiki, idza tajja bihi alayka fi ma amartahu bihi, idan ya kafa maka hujja akan abin da ka umarce shi da shi, wani haitahu an, ka hana shi kaza, fa khalafaka, ya saba maka, zaka karɓa? Ka ce bawanka ya share gida, sai ka zo ka same shi a ƙofar gida yana tabbaci, sai ka ga mari, ce mai gida me yasa kake mari na akan abin da Allah ya kaddara mini? Ai Allah ne ya kaddara mini in yi bacci. An gane? Ko kuma kaddara bacci shi ya ɗauke kanshi, akwai shubha a nan. Sai ka same shi a zaune, wani ya baka shara ba? Sai ce wallahi Allah ne bai kaddara ba. Me yasa shara ba ga tsintsiya? Wallahi mai gida Allah ne bai kaddara ba, Allah ne bai nufe ni ba. Ka san komai mukaddari ne. Yanzu kai za irin wannan kafa hujjar daga wurin bawanka? Malam ya ce fa in qabaltahu, idan kuwa har zaka karɓi irin wannan kafa hujjar, fala talum man asaka, to kenan kaka saba, kar ka zargi wanda ya saba maka. Duk me yasa baka yi shara ba? Yace Allah ne bai kaddara ba, to kaka zarge shi. Wa akhadha malak, haka nan duk wanda ya ƙwace dukiyarka kaka zarge shi, dan shi ma sai ya ce wallahi Allah ne ya kaddaro. Wa qadhafa irdak, ya ci mutuncinka. Wa bayya huquqak, ya wulakantar da haƙoƙinka, to duk kaka zarge shi, saboda duk waɗannan abubuwan zai ce Allah ne ya kaddara mai. Wa in lam taqbalhu, in kuwa ba za ka karɓa ba, za ka ce shigantaka ce, fa kaifa yakunu maqbulan minka fi daf'i huquqika, to ta yaya Allah zai karɓi waɗannan abubuwan daga gare ka wajen ture haƙoƙin Allah? Wa qad ruwiya, malam ya ce an ruwaito, saboda wannan ba hadisi ba ne ma asali, an ɗauko shi a cikin tsohon alƙawari ne. Yace an ruwaito fi asarin Isra'ili, a cikin wata magana ta cikin maganganun Bani Isra'ila, anna Ibrahim al-Khalil, cewa Annabi Ibrahim alaihi salamu, qala ya rab mimman idda, ya Ubangiji da kace a sha magani, to a sha magani, ha ai ya Ubangiji mimman idda, cuta daga wa yake saukar da cuta? Qala minni, Allah ya ce daga gare ni. Qala sai ce fa mimman dawa, magani daga wurin wa yake? Qala sai ya ce minni, daga gare ni ne. Qala sai Ibrahim ya ce fa ma baru tabib, to tunda haka ne mai amfanin ma likita? Ina likita ya shigo kenan tunda cuta daga Allah, magani daga Allah? Qala sai ya ce likita rajulun ursila dawa'a, rajulun ursila dawa'u ala yadayhi, shi mutum ne da aka aiko maganin ta hanyar shi. Channel ne kawai na Allah, Allah yana amfani da likita ne don ya isar da maganin zuwa ga masu fama da ainihin cutar. Jama'a kun ji, sai ya ce wa fi qaulihi sallallahu alaihi wa alihi sallama li kulli da'in dawa, maganar da annabi ya cewa kowace cuta tana da magani, to ita kuma akwai taqwiyatul li nafsil maridi wat tabibi. Sai an zo karatu na gaba za a ji fassarar wannan. Kar ku manta fa kawai wannan fasalin ya kulla shi ne don ya fassara mana waɗannan hadisan. Tsarki ya tabbata ga Allah. Daga nan za ka gane muqaddimat ne game da me, game da magunguna da za a zo ana tattaunawa. Za Wani wuri wanda zaka ji an koma ana isharar wannan babin, ana cewa kakka manta a baya an yi magana akan me ma'anar dogaro. Dan zaka ji an ce to yi kaza, ɗauki kaza, shafa kaza, ɗauki kaza. To ka ce da Allah ku rabu da ni kawai, in Allah ne zan warke zan warke. To kai ma ka dawo hanyar waɗancan zindiƙai, zanadiqatul khawf. Amma almuslimuna ahli sunna, to su suna yadda da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya faɗi. Allah madaukakin sarki ya taimaka. Jama'a, karatun sai zuwa mako mai zuwa insha Allah, kamar yadda muka tsara, saboda komai ya gudana a bisa tsarin shi insha Allah. A mako mai zuwa zai karasa fassara mana hadisin, me ake nufi, me ma'anar saƙon da annabi yake nufi cewa kowace cuta tana da magani. Sai ce ƙarfafa ce gawa ga shi mara lafiya, cewa kowace cuta tana da magani. To kana jin haka sai ga haddata waɗannan kowace cuta tana da magani, ƙarfin gwiwa ne ga likita. Ashe aiki na yana da ma'ana. Amma da ya zama Allah ya kyauta a ce cewa annabi cuta ba ta da magani, wanda rashin lafiya ta same ka sai ka fara sallama, to jama'a a yafe mu, kai mu kauye kaza mu je mu roki gafarar su inna wance. Haka ne? Sannan ba wanda zai aikin likita. To amma wannan maganar da annabi Ibn Qayyim yake cewa ana karfafan mara lafiya ne, ana ƙara wa likita ƙwarin gwiwa cewa aikinka yana da tasiri, kai ko mara lafiya to ka sa rai. Idan aka gama wannan karatun jama'a, to za a fara shiga muqaddimat dangane da magani na jiki. Zai fara tattauna wata mas'ala wadda a yau ta damu duk duniya, amma musulunci yana da maganin ta. Shi yasa na zo mana da bincike waɗanda nake fatar zan abin nan yi muku hujja da su, ku je a samu a photostat a karanta su, ku yi nazarin su. Duk duniyar 'yan boko yau in ka je ka samu ɗan boko ko 'yar boko yana fama da wata larura, ita ce ta ƙiba, obesity. Duk ɗan boko yau sai ka ji an ce don't you watch your weight, kai ba ka duba jikinka ne? Wani ya tafi karatu ƙasar waje ya bar yarinya sanɓaleliya zai dawo ya aure ta, sai dawo dabta ta yi taɓar. Har yanzu ana munna ya ce munnan me ake, na gama karatu zan zo in yi aure, ban aure ƴan mata ga su can na haɗa su mun yi karatu a waje, zan zo in aure, kawai na zo dubanta mana. Sai uwar ta ce a to me ta ce ke baki ganta. Sai uwar ta ce to ni uwarka ya bai ya zaka yi da ni? Ce a shi kawai ni dan boko ne, buge kai kawai tafiya shi. Ashahidul akbar a nan shine a daidai lokacin da shi dan Afirka kiba ganin ta ake lafiya ce, to a yau a duniyar Turai da duniyar masu ilimi kiba to babban larura ce. Wannan babi jama'a Ibn al-Qayyim zai ci kusan shafi 10 yana magana ne akan wannan matsala ta obesity. Tsarki ya tabbata ga Allah. Musulunci yayi maganinta, ya zo da tattali, ya zo da kaza, ya zo da kaza, ya zo da kaza. To insha Allah ta'ala idan mun zo karatu za a tsaya za a tattauna wannan mas'ala, sannan kuma mu kawo shawarwari da maganganun da manyan malamai suka faɗi waɗanda insha Allah za su zama mana babban alheri, wanda da ikon Allah za ka je a cikin karantar da sunnaka da kake da ba da fatoyi da kake yi zai haskaka maka insha Allah. Jama'a nan za mu saurara sai gobe za a yi karatun hamawiya insha Allah. Da wannan muke cewa subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Alhamdulillah. Allah.